An kammala bayar da horo na kwana 2 a kan shirin nan na horar da dabarun kasuwanci ga matasa guda 1000 a faɗin jihar Katsina, ƙarƙashin shirin samar da ababen more rayuwa na karkara na jihar Katsina da kuma shirin farfaɗo da tattalin arziki, wato Kariya, a shiyar Funtuwa. Sai dai wannan shirin shiri ne wanda ma'aikatar bunƙasa karkara ta jihar Katsina ta kirkiro da shi a ƙarƙashin jagorancin kwamishina na ma'aikatar, Honorable Mustapha Mahmud Kanti, wanda shine yake jagorantar kwamitin a faɗin jihar Katsina. An kuma kaddamar da shi a watan Yuli na shekarar da ta gabata a 2020. A ranar Litinin 15 ga watan 2 2021 aka kaddamar da shirin a shiyar Katsina, wanda zai ba da dama ga matasa guda 1000 su amfana da horo na yadda ake gudanar da kasuwanci na kwanaki 2. An kuma sake kaddamar da shirin a shiyar Daura a rana ta biyu a ranar Talata 16 ga watan 2 shekara ta 2021. Haka zalika an kammala shirin a shiyar Funtuwa a ranar Laraba 17 ga watan 2 shekara ta 2021.
Mun yi maraba a Katsina shekaran jiya, mun yi maraba a Daura a jiya, da yau ga mu a Funtuwa, mun kuma haɗa maraba da ban kwana da godiya. Mun gode Allah da ya ba mu damar gabatar da wannan shiri mai muhimmanci, kuma muna ƙara godiya ga yadda muke ganin haɗin kan da kuke bayarwa domin gabatar da wannan shiri. A gurguje, kuna cikin waɗanda Allah ya ma gyaɗar dogo, yasa aka zaɓo ku cikin dubbai, domin aikin zaɓo ku aiki ne mai wanda ya ɗauki dogon lokaci saboda buƙatar tana da yawa. Ku Allah ya sa kuka zama cikin wannan shiri, har Allah ya sa aka taho cikin wannan, aka samu kwana 2 ana wannan horaswa. Muna fatar Allah ya sanya albarka cikin abin da kuka samu a duniya. Allah ya sanya ya zama sanadiyar arziki da walwala da tashi ku zama wasu abu a cikin wannan hidima.
A jawabinsa wajen rufe bayar da horon na kwanaki 2, kwamishina na ma'aikatar bunƙasa karkara, Honorable Mustapha Mahmud Kanti, ya yi godiya ga Allah da ya ba su nasarar gudanar da wannan shirya a ƙarƙashin jagorancin nasa.
In muka lura muka yi la'akari, matasa su ne kashi 70 na population ɗin da muke da shi a Najeriya. Kusan tun da muka samu yancin kai, mun samu yancin kai, kusan muna da population wajen miliyan 45 da ɗan ɗigo. A yanzu ana maganar mun kai miliyan 200. Dole ne waɗannan mutane miliyan 200 ɗin su samu sana'a, su samu abin da za su dogara da kansu, su samu abin da za su riƙe kansu har su taimaki wasu. In ba haka ba, ba za mu fita daga matsalolin da muka fuskanta ba, kuma matsalolin da muka samu kanmu a ciki. Shi ne babban dalilin da ya sa muka ƙirƙiro shi wannan shirin na Katsina State Rural Infrastructure and Economic Revitalization Program.
Ya kara da cewa mutane 5,000 ne suka samu nasarar rajista a wannan shirin, amma dai ya zuwa yanzu shirin zai fara da mutane 1,000 wanda suka fito daga shiyar Daura, Katsina da kuma shiyar Funtuwa. Ya kara da cewa za a kara faɗaɗa shirin daga wannan shekara zuwa shekara ta 2022.
Ƙoƙarin da muke yi shine duk abin da ya kamata na mu ga cewa yadda za a taimaka musu na a yi training ɗin nan, a yi musu business plan, a yi musu taimake su wajen applications din da sauransu, na yadda za a yi su samu access to finance, wato su samu jarin da za su iya fara wata sana'a ko kuma su bunƙasa sana'ar da suke da ita, za su dogara da kansu kuma su taimaki wasu.
Daga ƙarshe ya ji hankalin waɗanda suka samu horon da su yi ƙoƙari idan sun samu tallafi su bi da shi ta hanyar da ta dace.
Ga cewa mu yankinmu nan kusan mun sha bamban da yadda ake gudanar da abubuwa a sauran yankuna. Za ku ga su in suka samu wannan damar suna amfani da shi ta yadda ya dace, har su zama cewa abin nasu ya bunƙasa, suna riƙe kansu, suna riƙe iyalinsu, har suna taimakon wasu. To saboda haka kuma ina jawo hankalin cewa duk wani taimako da za ku samu, ku yi amfani da shi ta hanyar da ya dace.
Kwamishinan ya samu rakiyar ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Ingawa, Honorable Abubakar Suleiman Tunas, darakta na ma'aikatar bunƙasa karkara Alhaji Tanimu Bagiwa, sai shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Ingawa Alhaji Aruwa, sai Dr. Faisal Kaita. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.